Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana musulmi, wani abu ne ya ɗauki hankali na akan musayar da aka yi tsakanin Isra'ila da kuma Hamas ta fursunoni. Akwai wani abin la'akari da ya kamata mu lura da shi. Wata izina ce Ubangiji ya nuna mana, amma ba da kowa ne ke iya ganewa ba. Na san da yawa al'ummar musulmi sun fahimta, amma dai in na fito da abun, wasu za su fi ƙara ganewa. A makon da ya gabata, sati ɗaya kenan, ranar 20 ga watan Januwari, aka fara wannan musaya, inda dakarun Hamas suka fito da fursunonin Isra'ila da suka yi garkuwa da su, wato hostages kenan. 'Yan mata guda uku wanda Isra'iliyawa ne, ɗaya daga cikinsu ma babbar jami'ar soja ce ta Isra'ila. Al'amarin ya ba wa duniya mamaki yadda aka ga waɗannan 'yan mata guda uku sun fito cikin kwanciyar hankali, annashuwa, walwala da fara'a, wanda yake nuna babu wani abu da ke damunsu, babu ƙishirwa, babu yunwa, babu ɓacin rai, babu takaici, babu rama ko alamun wata larura, ko da gurbin damuwa babu. Babban abin mamaki, lokacin da aka fito da su waje, suka kalli 'yan uwa musulmi mutanen Hamas da sojojinsu, ma'ana da kayan kakinsu na soja, da kuma 'yan uwa musulmi mutanen Hamas ɗin, wato civilian mutanen gari, suna murna, suna ɗaga musu hannu, kai zaka ce 'yan uwansu ne. Jikinsu babu alamar wahala ko kaɗan. Alama ce take nuna suna samun kowace kalar kulawa da ya kamata ɗan adam ya same ta. A lokacin da aka zuba su a motar Isra'ila za su fita, suna kallon Falasɗinawa suna kuka, da alama kuka ne na tausayi. Idan an lura sosai, mata ne. Idan mace ta zauna tsawon wata 15 babu kulawa, dole za a gane. Wayannan bayin Allah, hatta man da suke shafawa da man da suke shafawa gashinsu, ba a rage su ta nan gurin ba. An gwada musu kyakkyawar mu'amalar musulunci, an mu'amalance su cikakkiyar mu'amala, an gwada musu karamci na musulunci, an gwada musu wane ne Annabi Muhammadu, wace irin ɗabi'a yake koyarwa, me gaskiyar addininsa, yaya Annabi ya shirya mana yadda za mu mu'amalanci wanda ba musulmi ɗan uwanmu ba. Allah ya ce, wa innaka la'ala khuluqin azimin. Haƙiƙa ya Rasulullahi, kana kan tadodi masu girma. Kuma ya ce, bu'istu lu'tammima makarimul akhlaq. An turo ni ne dan na cika kyawawan ɗabi'u. Salawatullahi wa salamuhu alaika ya Rasulullah. Lalle mutanen Hamas sun gwada wa waɗannan Yahudawa tsantsar me ake nufi da musulunci. Yanzu waɗannan wa zai kalle su ke ce musulmi 'yan ta'adda ne? Bayan shigar su Isra'ila, bayan sun je sun gamu da iyayensu, kai tsaye mahaifiyar wannan mata ta ɗauke ta ta kai ta asibiti domin a bincika ta a ga lafiyar 'yarta. An bincika, an ga babu wata cuta da ta shiga cikin jikinta. Sannan an bincike ta bincike na sirri domin a tabbatar da cewa a zamanta na wata 15 ɗin nan 'yan Hamas ba su lalata ta ba. Shi ma nan sakamako ya fito cewa babu abin da ya sami wannan yarinya. Kuma haka sakamakon duka ya bayar na dukkanin waɗannan mata guda uku, babu abin da ya same su, ko a matucinsu ko kuma a cikin jikinsu. Mun ga uwar ta fito tana magana da 'yan jarida cewa ta yi wa Allah godiya, kuma tana yi wa mutanen Hamas godiya. 'Yarta ta dawo gida lafiya, kuma lafiyar 'yarta ta inganta fiye da yadda aka ɗauki 'yarta ma. Ta sami 'yarta ba abin da ya same ta, ko a cikin jininta ko a cikin matucinta, ma'ana ba a keta alfarmarta ba. Kuma har ta yi wa mutanen Hamas fatan nasara da kuma fatan alkhairi. Wannan ba sai ka ce mata musulmi ba 'yan ta'adda ba ne, saboda me? Faɗin Annabi Muhammadu, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Annabi ya ce ka mu'amalanci mutane da kyakkyawar mu'amala. Annabi ya ce annasu, bai ce waye musulmi ko mumini ba. A'a, ka mu'amalanci mutane kawai, kowane kalan mutane da kyakkyawar mu'amala, wanda ka sani da wayanda baka sani ba.